Akwai sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata rana Allah ya anshi rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo sallar jana'izarsa. Sabai sai suka ga manzon Allah yana kuka. Sai sabai suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, wane ko ya mutu ba imani ne? Annabi ya ce da imani ya rasu. Ya ma'aikin Allah, mun ga kana masa kuka. Annabi ya ce ba kuka nike ba. Yanda Allah ya keta sama, mala'iku 70,000 suka halarci sallar jana'izar, sai ya ce shine ya sa ni zubar da hawaye. Annabi ya nuna gawarsa, ya ce hadha alladhi tuharraku lahu arshur rahman. Ya ce wannan shine mutuwarsa ta girgiza al'arshin Allah. Wa futihat abwabus sama, wannan shine mutuwarsa ta sa Allah ya buɗe kofofin sama gaba ɗaya. Wa shahidahu 70,000 min al-mala'ika, shine mala'iku 70,000 suka halarci sallar jana'izarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lil qabri ghabta, wallahi a cikin kabari akwai wata matsa, duk wanda aka sa shi a kabari sai kasa ta matse shi kowaye. Annabi ya ce launa jamina ahadun, inda akwai wanda zai tsira daga matsar ƙasa la naja Sa'ad ibn Mu'azu, da Sa'ad dan Mu'azu ya tsira daga matsar ƙasa, as-sahabiyul jalilu sayyidul ansar, shi ne shugaban yan Madina. Abu na uku, duk wanda yake so ya gan shi a gidan aljanna to ya dinga tuna zaman kabari, aljulusu fil qabr. Dole fa sai an zauna, kuma zaman da za a jira a tashi kiyama ne, kuma ba wanda ya san da za a tashe ta. Sati mai zuwa ne, ƙarshen wata ne, ƙarshen shekarar nan ne, yaushe ne, ba wanda ya sani. Amma fa sai an zauna cikin ƙarƙashin ƙasa.